Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ihe na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK data.
BBK data tabbaci ne, ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill, shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK data, ƙarshen tabbas.
BBK data, ƙarshen tabbas.
BBK data, ƙarshen tabbas.
Waye? Hello likita. A yanzu haka? Kina ji? Ki kwantar da hankalinki, kar ki buɗe ƙofa. Ki nemi wuri ki ɓoye, gani nan zuwa yanzu. Okay.
Babu masu gadi ne a wurin?
Akwai masu gadi har guda biyu.
Shiftin suke yi, ɗaya na zuwa ya kwana, ɗaya kuma da rana yake wuni.
To me ya faru yau duk basu zo ba?
Ya aka yi na ganka duk kayi wani iri haka?
Wallahi sun aka min waya cewar mahaifiyata ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me kake yi a nan?
Dama na kira Nafi'u ne nake jira ƙaraso sannan sai in tafi.
Maza maza ka tafi, ni ina nan har dare. Muna cikin wannan yanayin ne sai ga Nafi'u yanzu. Wai waye ne? Nafi'u ne kowa? Da na fito kuma sai na ga ban gan shi ba.
Aƙalla za a kai mintuna nawa da tafiyan wanda yake ƙwanƙwasawa da zuwan Nafi'u?
Aƙalla za a kai minti 5.
Tunda kuke a yanayin aikin kun taɓa fuskantar irin wannan?
Eh.
Wannan ne karo na farko da hakan ya taɓa faruwa.
Ko sau ɗaya hakan bai taɓa faruwa ba.
Amma ba kya jin tsoron yin aikin nan da daddare?
Ba na tsoron dare, ni na fi jin daɗin yin aiki da duhu. Amma kuma ban san me ya faru ba wannan lokacin.
Amma ai yanayinki ya nuna cewa kin tsorata.
Ban san me yasa ba to a wannan lokacin.
Gaskiya bai kamata ki ji tsoro ba saboda aikinki ne, kuma ya kamata a ce ki tsaya akan aikinki ki jajirce.
Amma motar da na ga kin zo da ita motar ki ce?
Ba motata ba ce, motan brother na ne, amma kuma ni nake amfani da shi ta zama kamar tawa. Ai motoci sai likitoci.
Hada masu binciken gawa?
To akwai wani bambanci ne a tsakanin likitoci? Duk likita ne likita ne.
To shi kenan.
Ba Na gode sosai.
Thank you. To shi kenan.
Gaskiya a shekarun da na kwashe ina aiki a gidansu, waɗanda suka yi bai wuce a ƙirga ba.
A gaskiya tun da nake ban taɓa ganin masoyan da suke zaman lafiya kamar Kamal da Surayya ba. Idan har kina neman namijin novel, to Kamal ne.
Alaƙar da take tsakaninsu da matarsa alaƙa ce mai ƙarfi. Kuma in ma na tsaya na ce zan kwatanta miki ita ko zan gaya miki ita, wannan ɗan takaitaccen lokacin da muke da shi tsakanin ni da ke ba zai isa ya bani damar in warware miki zare da abawa ba, saboda ina ganin kamar lokacin ya ɗan ƙurace mana. Amma suna bala'in son junansu.
Kowace mace za ta so a ce ta samu miji kamar Kamal. Ni da Mama Talatu mun sha yin tsegumin yadda suke tafiyar da rayuwarsu cikin farin ciki da jin daɗi. Har wata rana Mama Talatu take tambaya ta ko dai na fara son Kamal ne.
Ai ko shawara zan ba ma'aurata ta hanyar zaman lafiya, a raina ina tunawa da Kamal da Surayya. Tun da kin buƙaci in faɗa miki gaskiya, babu abin da zan ɓoye miki.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ranki ya daɗe, ga wannan, sai dai bai kai yadda ake samuwa ba.
Ok, to ki je ki gyara ki haɗa da wancan. Yawwa. Na daɗe da fahimtar Ladidi tana ƙaunar Kamal sosai. Ladidi, Ladidi, me yake damun ki?
Talatu, me na yi?
Ki Shiga taitayinki.
Ni ban gane ba, me ya faru ne?
Ban gane biki gane ba. Na ga kina ƙoƙarin wasa da wuta, wallahi ki hankali da kanki ya ƙona ki. Ni dai shawara nake baki.
Shinkafa ma fa mai kyau ne.
Ba ta gida ba ne, kamar ta gwamnati ne suke ci.
A'a, na ji kamar ana kira na.
Kira?
Eh, gashi nan ma. Me ke kira na ina so. Na'am. Barka dai ranka ya daɗe. Na ji ka kira ni na kuma shigo falo sai naga kana fitowa.
Yawwa, da Allah gashi ki fita shagon nan, ki je ki siya mana ruwa ko katan biyu ko uku haka. So na duba ciki a firij babu ruwa mai sanyi baki ɗaya sai mara sanyi. Da Allah ki nema mana mai sanyi sosai.
Shi kenan ko?
Mai sanyi fa Allah.
To. Yo, sanu da aiki.
Yo. Ladidi?
Na'am.
Ina zuwa haka?
Oga ne ya aike ni in je kanti in siyo masa ruwa.
To, ruwa? Tabbas tana yawan gaya min rayuwar ma'aurata na burge ta fiye da yadda nake tunani. Daga bisani sai na fara zargin Kamal take so sosai. Amma ban tabbatar da zargin ba sai ranar ta dafa mai taliya. A ranar na tabbatar da zargin da nake gaskiya ne. Ladidi na son Kamal.
Kina da ƙwaƙƙwaran hujja?
Ni ko nake da hujja. Tun daga na ga yadda take shiga, musamman ma in ya sa ta abu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Garo.
Ladidi?
Na'am ranki daɗe.
Wai dama haka kika iya dafa taliya? Kin sa bawan Allah nan sai santi yake tun ɗazu. A dalilin wannan farin cikin da kika sa shi, zan miki babban kyauta.
Na gode ranki daɗe. Na ba ku lafiya.
Ladidi? Me kike nan?
Ina yin mopping.
Mopping kike yi?
Eh. Wajen yayi datti.
To amma shin Kamal ɗin ya san Ladidi tana son shi?
Gaskiya ban jin ya san tana son shi. In ma kuma ya fahimta tana son shi, gaskiya bai taɓa nuna mata ba.
Ba damuwa, na gode. Amma wataƙila na ƙara dawowa.
To shikenan. Allah da ke lafiya.
Kenan hakan na nufin cewa Ladidi da Talatu akwai wani abu tsakaninsu kenan?
Alhaji, da yawa daga ga wayannan yaran, a iyaka nazari na dai da bincike na daɗewa ta na aikin nan, da yawa abokai ke jefa mutane cikin wannan ibtila'i na shaye-shaye da ƙwayoyi, ka gansa ana ta fama abu an ƙi a bar shi.
Wato shi kansa Salim abokanan ne suka jefa cikin wannan bala'i. Har ya kai ya fara shan miyagun ƙwayoyi.
Ƙwaya? Ai Salim har allura yake wa kansa.
Allura?
Ƙwarai kuwa, Salim da kanshi ya gaya mun cewa yana yi wa kansa allura. Kuma a dukkanin iyaka binciken da muka yi na gwaje-gwaje da ya shafi lafiyarsa a jikinsa ya tabbatar da haka, a cikin jininsa, a cikin fitsarinsa, duk ya tabbatar da cewa Salim yana shan ƙwayoyi, yana yi wa kansa allura, yana ma shan wasu abubuwa da yanzu haka dai bamu kammala bincike ba.
Yanzu haka lamarin Salim ya koma kenan?
Ƙwarai kuwa. Shawarar da zan baka Alhaji ita ce, ya kamata ka yi ƙoƙari ka raba Salim da wayannan abokan nasa. Raba shi da su ya ƙaurace musu zai taimaka masa wajen hana shi wayannan shan ƙwayoyi da wayannan alluran.
Allah ya kyauta.
Kuma shawara ta gaba da zan baka ita ce, ka yi ƙoƙari ka ja shi a jiki tun da ɗanka ne. Ka ja shi a jiki, ka nuna masa cewa shi mutum ne mai muhimmanci. Nuna masa muhimmancinsa zai taimaka masa wajen ƙauracewa da wayannan abokan nasa. Ya zamana ko da wani lokaci ka san ina zai je, ina ya fito, ina zai je kasuwa, ka fita da shi ku tafi masallaci, kai shawarwari da shi, zai taimaka masa sosai.
Shikenan, na gode.
Madalla, Allah sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu Hajiya.
Sannu dai.
Sannu da.
Yawwa, ƙara sunan mana. Ke ce Bilkisu?
Eh, ni ce.
Ya, ashe kin ƙara so.
Eh wallahi.
Yanzu Asabe take ce min dama kina hanya kin kusa isowa.
Na ƙaraso.
To ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Sun ce a gaishe ki.
Ina ansawa. Kin dai gani Bilkisu, kin ga yadda yanayin gidana yake ko? Allah isa ke da kika zo ba irin yaran nan ne masu aiki masu kasala da ƙiwuya ba. Hmm? Saboda ni ba na zama da ɗan aikin da baya son aiki, yana da son jiki ko kuma yana da kasala. Ki tsaya ki aikin ki yadda ya dace tsakaninki da Allah, kin ji ko?
To Hajiya.
Yawwa, shine wannan gidan duk abin da kika gani ki yi aikin ki da aka sa ki ki yi. Idan kina jin yunwa abinci in kin gani a kicin ki ɗauka ki ci. In kin ga baki gani ba ki tambaya za a baki. Yawwa, duk abin da kike buƙata kake koran baki ki faɗa min.
To Hajiya.
Gidana ne. Amma ni ba na son kuma mutumin da zan ɗauki amanar sa in ajiye. Ban baki abu ba ko in ajiye ki dinga ɗauke ɗauke, ba na so. Kin ji ko?
To Hajiya.
Ki tashi mu je zan nunnuna miki duk ko ina ki dinga ganin inda zaki min aiki domin ba na buƙatar kafin tashi da safe ki rinƙa sa ni surutu baki kaza ba baki kaza ba Bilki ki kaza, kin ji ko? Ba na so.
To Hajiya.
Mu je in kai ki.
Yauwa, na manta ma. Idan wata yayi, zan riƙa zagayowa duk wata ina karɓan kasona.
A'a, to ke kuma banda abinki. Ai ba sai kin wahalar da kanki ba. Ita da kanta ma sai ta riƙa zuwa tana kai miki.
A'a, ba sai ta zo ba. Ga mu kusa ga baki ga hanci, bari dai na zo in karɓa da kaina.
Wato kai ya huce ko?
Da bari ya huce ai shi ke kawo.
To bari in zo in taka miki.
To shi kenan.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ta ai Bilkisu ta yi dace.
Kai Asabe, Asabe sai a baki.
Bilki ta yi dacen gidan aiki.
Asabe da kuɗi ai ba kyau.
A'a, su ne me zan ce mahaɗin rayuwa.
Gaskiya ne, kina da gaskiya wallahi.
Wallahi.
Ana ta fama. Rayuwa ta zama abin da ta zama, ruwan ma bata sha sosai ba. Masha Allah.
The great Nigerian student! I want to hear. Yeah. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. Talk. I want to talk. Talk.
Hooray!
Hooray!
Bisafi!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, Sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Doro Soap mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Zoli Creamer.
Ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer. Ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Ka yi wallah ka ji an tada sallah ko? Ka yi sauri an tada sallah fa.
Amma lafiyanka?
Zuba shi ba?
Gashi kuwa?
Ma wannan wayar ta ƙarfe ce ko?
A waya ce kamar kowace waya, sai dai tana da ƙarko kuma tana da aminci.
To a ina ake samun irinta?
Wannan wayar na siye ta ne a kamfanin Nova Mobiles Plus. A nan ake samu. Ga riƙe caji, ga kiliyan hoto.
Wayoyin da muke sayarwa sun hada da iPhone, Muna sayar da smartphone tare da ƙananan wayoyi masu keypad da dukkanin kayayyakin waya da ake amfani da su baki ɗaya.
Samsung, Google Pixel.
Nova Mobile Plus.
Gidan sauƙi.
Ga araha, ga riƙe caji.
Muna ba ma kwastomomin mu tabbacin isar musu da kayansu cikin ƙanƙanin lokaci a duk inda suke.
Nova Mobile Plus na tafiya daidai da zamani. Muna da website na musamman inda za ku iya shiga domin duba irin wayoyin da kuke buƙata, kuma ka saka oda nan take ka biya kuɗinka abin da ka saya. Ma'aikatanmu za su kirawo ka domin a kawo maka wayarka har inda kake. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu akan lambobin waya kamar haka.
Salim, ba magana nake maka ba ne? Eh? Kai, wai ba magana nake ma ba? Ina za ka je? Ba magana nake maka ba ne?
Umma, wurin Abdul zan je.
Waye Abdul? Ba na raba ka da wannan ɗan iskan abokin naka ba?
Ba fa gaskiya ba nace Umma.
Da shi da Boskan gaba ɗaya me ne marabarsu? Me ne marabarsu gaba ɗayansu? Za ka koma ka je ka tame su ku ci gaba da shaye-shaye ko? Abin da nake so da kai, ka rufe min baki ka kama hanya ka koma cikin gida, babu inda za ka je na gaya ma. Ba magana nake maka ba, nace ka kama hanya ka koma ciki. Mu je.
Wa alaikum salam. Ya na ga an kawo ruwa kuma ba kofi. Kin ga.
Wallahi na sha'afa ne.
Bashi. Wai me yake damun ki ne Hajiya? Na ga duk wani iri.
Maganar yaron nan ne Salim.
Wani abu ya kuma yi?
Har yanzu fa bai koma cikin hayyacinsa ba.
Lamarin ne sai dai a hankali.
Ni ina ganin me zai hana a sake mai da yaron nan gidan gyaran hali.
Saboda me?
Saboda har yanzu ina zargin Salim bai daina shaye-shaye ba. Ba shi da aikin yi a cikin gidan nan sai bacci. Baya zuwa makaranta, baya zuwa kasuwa.
Ina ga zuwa gidan gyaran hali ba shine mafita ba Hajiya. Yanzu dududu kwana nawa da fitowarsa? Ina ce sati 2 da fitowarsa.
Haka ne. To yanzu kai menene mafita?
Ina ga zan yi nazari a kai.
Duk sanda na yi sallah sai na saka Salim a cikin addu'ata.
Allah ya yi masa.
Amin ya Allah, amin ya Rabbi.
Ke Bilkisu?
Na'am.
Wake yawace unguwa ne?
Unguwarmu kuma?
Eh, unguwa.
Gadon Malam.
Ke gadon malam ce kenan.
Eh.
To yayi kyau. Wai me yasa ba kiya zuwa ki share man ɗaki na tun da ke zo?
Hajiya ce bata ce ba.
Hajiya kuma? To kila ta shafa ne. To ki riƙa zuwa daga yau kina share man.
To.
Amma dai yau za ka dawo da wuri ko?
Aba, kin manta an buga gangar siyasa? Komai yanzu tasowa yake yi?
To, ashe kenan dai da gaske za ka sake tsaya takarar ɗan majalisa.
To me zai hana Hajiya? Ke yanzu ba abin alfahari ba ne a ce kin zama mata sanata?
Wannan karan fa idan ka tsaya takara karo na huɗu kenan.
To Hajiya, siyasa ai ta gaji haka.
Haka ne, ni gaskiya ba na son ka je ni kai ta kashe kuɗaɗenka a sake yin abin da aka yi a baya kuma.
Hajiya, da kuɗi da maciji maganinsa a kashe.
Haka ne. Abin da nake tsoro, yanda ka je ka yi wahala, bayan ka gama wahala ka kashe kuɗaɗenka, a zo a ce jam'iyya ba su baka tiket ɗin takara ba. Ko kuma a ce ka yi haƙuri ka janye kamar yadda shi ma wancan aka ce ya janye.
Ai ba na jin wannan karan haka za ta faru domin shugaban fati abokina ne.
Ka manta kenan. Ni fa haka ka zo ka ce min wancan karan, difiti gwamnan nan abokinka ne. Amma me ya biyo baya?
Daɗina da ke Hajiya saurin mantuwa. In baki manta ba wancan karan ai janye takararsa aka yi tun kafin zaɓe.
Shikenan. Allah Ubangiji ya ba da nasara.
Amin insha Allah.
A dawo lafiya.
To Allah ya sa.
Allah ya tsare.
Amin insha Allah.
A dawo lafiya. Bilki? Bilkisu? Ina kike?
Ina direba ne yake ne ne?
Ai ya fita da motarsa.
Na ce in za a fita a riga sanar da ni.
Wallahi.
To dore direba fa yana ina shi?
A'a, to ai shi wannan Hajiya ce ta aike shi ai.
Ba na son irin wannan. Shi Adamu motarsa tana nan, Adamu direba?
Eh, tana nan.
Ban cika son hawan motar shi ba saboda bai iya tuƙi ba. Haka zan karɓa saboda sauri nake.
To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Hello? Kai fa kana da damuwa. Na gaya ma cewa Hajiya ta kafa man kahon zuƙa. Ko ƙofar gida yanzu bana fitowa. Kaga, da Allah ka bayar da abubuwan nan kawai a kawo min. Yawwa, to na gode sosai. Sai mun yi magana ko? Haba, ka ji magana. Sai dai fitan ba za ta yi ba. Ka kawo min sai in je in karɓa.
Ke Bilkisu! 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 Dalla malama, ina abincin?
Yana kicin.
Me kika dafa?
Shayi ne da ƙwai.
Tun da safe ba za ka kawo abincin. Dalla ki je ki ɗauko mutane, malama.
Ya ce bai son ganin mu bango don To, Salim, ina zuwa kuma?
Kaga, ina ruwanka? Ce ma aka yi inda zan sai na gaya ma ni?
To tsaya ka ji. Hajiya ce ta ce duk inda za ka je in kira ta a waya.
Kaga malam, dakata da Allah. Ba wani wuri zani ba, sako ne zan karɓa yanzu zan dawo.
Ka Salim.
Ina sako. Ka je ka ce masa na gode.
Ok to.
Ka ce za mu yi aiki. Ina za ki ke kuma?
Gida.
Kin gama abin da ke ni?
Eh, na gama.
Kin yi abinci?
Eh, na gama.
Yana ina?
Yana kicin.
Me yasa ba ki kai man ɗaki na ba? Daga yau ki riƙa kai man ɗaki.
Salim,
Umma.
Ka yi sallah ne?
Yanzu dama nake cewa zan tashi.
Ya kamata ka je ka yi alwala ka yi sallah.
To shi kenan. Umma, dama yanzu nake cewa bari ne alwala in je masallaci ne sallah.
Wani masallacin?
Nan kusa da mu, Umma.
A'a. Ka yi alwala ka yi sallah a nan.
Umma, sallah fa an ce ta mafi lada in aka je masallaci.
Kwarai kuwa na sani. Amma ka yi alwala ka yi sallar ka a nan. Idan har ka yi hankali, za ka rinƙa zuwa masallaci.
Me na jin tsoro? Kamar kin ga wata fatalwa? Kin ga? Ki kwantar da hankalinki. Ba cutar da ke zan yi ba. Kina da account?
A'a, ba ni da shi.
Me yasa ba ki buɗe ba? Idan na baki cash ai kina so ko? Ki ban amsa. Gashi.
Mama, kin ga kuɗin da ya bani.
To, ikon Allah. Kai, amma wannan yaro ɗan albarka ne.
Ai suna da kirki, mama, in gaya miki.
Gaskiya dai kam. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Kuma daman kin san me? Magani na fa ya ƙare. Dukkan magunguna na ba ni da ko ɗaya na sha.
Kin ga yanzu sai in iba a ciki sai in je in sai magani. Wallahi Allah ya saka da alkhairi, Allah ya musu albarka. Gaskiya mutanen kirki ne sosai, yaron nan yana da kirki. A'a. Bilkisu. Lafiya na kin sun koyar da kanki ƙasa? Tunanin me kike yi?
Ba komai mama.
Ko dan na ce zan ɗauki kuɗin in siya magani.
A'a mama, sai ka ce wata ƙaramar yarinya.
To ai ni ma shi na gani Bilkisu. Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah. Amin mama.
To za ki ɗau wani abin ne ko?
A'a mama, ki bar shi a gurin ki.
To Allah ya muku albarka, ke ma Allah ya miki albarka.
Amin mama.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Bilki?
Na'am Hajiya.
Aiki yana gaban ki kina ci gaba da kallon TV?
Mun fito.
Zan je in dubiya. Ki tabbatar kin gama aikin ki gaba ɗaya tsaf. In ma kallo zaki ai ba zan hana ki ki kallo ba, kin ji ko? Amma ba zai yiwu ki bar aiki ba ki tafi yin kallo ba, kin ji ko?
To Hajiya, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Ina Hajiya take?
Ta fita.
Je ki kawo ruwa. Ki zauna mana. Ki dawo nan ki zauna. Ki dawo nan wurin ne.
A nan ma ya isa.
Wai ba ma wannan ba. Wai ke me yasa tun da ke zo gidan nan na ce ki riƙa share man ɗaki da amma ba kya zuwa ki share?
Sai an faɗa ma Hajiya.
Sai an gama Hajiya kuma? Ha? Wai me yasa komai za a yi nan gidan sai a ce sai na gaya ma Hajiya? Yanzu ma mai gida ce idan zan fita na kira ta a waya. Ni ko menene nan gidan sai na gaya ma Hajiya kenan?
Lokacin da aka kawo ni gidan nan, ita ta nuna min duk inda zan yi aiki a ciki.
Oh, kuma banda ɗaki na a ciki ko? Kin ga ɗaki na ɗan yi datti. Ki je ki ɗan share min shi. Ko sai na biya ki ne? Na'am?
A'a, ba sai ka biya ba.
To na sa sai na biya ai. A je a ɗan share man yayi datti.
Sake ko?
Ka ɗan fita daga waje in gyara ɗakin.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu zan miki ba. Ina so mu ɗan yi wata magana ta sirri.
Wace magana za mu yi? Za mu wuce.
Ba kuɗi ke so ba?
A'a.
Kin ga zan baki kuma me yake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilkisu! Bilkisu, lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ki? Lafiya? Me ya same ki? Me ya same ki, Bilkisu? Me ya faru da ke, Bilkisu? Me ya faru da ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilkisu, me ya same ki, Bilkisu? Me ya faru da ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilkisu, me ya faru da ke, Bilkisu? Me ya same ki? Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilkisu! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ki, Bilki?
Allah shi ya san karatun kurma, sannan shi ya san na hagu har dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Habal, wanda ke ɗauke maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban, amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu, to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi Shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro.
Bayan gidan Ɗan Asabe.
Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganshi kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.